آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan israrawa mun dawo, ina jin gaba ta kusan ƙarshe kenan, zama na 10 kenan na karanta wannan muzakkira a wannan daura mai albarka insha Allah, littafin Munkiru as-Sunna al-Madhhab ad-Dal an al-Qur'an na Dr. Haitham Tal'at rahimahullah. Kafin mu ci gaba, muna ƙara jaddada ta'aziyyar mu na ɓannar da wuta ta yi a kasuwar Singa, wanda yanzu labari yake ishe min cewa ana jin mutum sun kai ko nawa ne, wasu suka ce 20, wasu na cewa 10 sun mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuɗaɗe kuma na da yawa abinda aka ce an rasa. Ya Allah, muna roƙonka cikin rahamarka da tausayinka da agajinka, Allah ka tsayar da wannan musiba haka. Ya Allah, waɗanda suka rasa dukiyoyinsu, Allah ka maida musu cikin gaggawa, Allah ka kwantar da hankalinsu. Waɗanda suka rasu, Allah ka haskaka makwancinsu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk abin da ya faru ga musulmi na alkhairi ka tashi murna, na musiba da annoba ka tashi jaje. To muna jaje, Allah mai da muku alkhairi, Allah ya tsayar haka. To za mu ɗora. Kafin mu ɗora, bari yi tambaya. A cikin sura ta 3, aya mai lamba 31, mai Allah ce, Qul in kuntum tuhibbuna Allah.
فاتبعوني.
Allah ce gaya musu in dai kun ce kuna son Allah. Wane ne aka ce da shi qul tun taghfur rahim? Ka gaya musu in dai kun ce kuna son Allah, fattabi'u ni, ku bi ni. Waye ni ɗin nan? To Allah zai so ku. To nan Allah bai ce fattabi'ul Qur'an ba. Ko kuwa? Allah bai san da Qur'anin ba? Sai ce fattabi'uni. To ya zaka bi annabi kuwa a duk zancen da yayi, a duk aikin shi, shine ma nan ka bi shi. In dai kuna son Allah. Ai kun gane saƙon ko? Wannan hujja ce sosai. A cikin littafin Al-Ibana na al-Imam Ibn Battah, ya ce Imam Ahmad ibn Hanbal ya ce wallahi da na dubi Qur'ani na samu wuri ɗai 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 33 duk suna magana akan ta'atul rasul. Misali Allah ya ce ne wa ati'u Allah, sai kuma wa ati'u ulil amr. Eh? Me ya ce? Wa ati'u Allah wa ulil amr. To me yasa ulul amr ba ce wa ati'u ba? Kun gane hikimar? Sai suka ce li anna ta'ata ulil amri ta'atun laysat istiqlaliyya. In suka bi Allah da manzo to ku bi su. Amma shi annabi sai Allah ce wa ati'u rasul. Ko ba ku binta ba ne? Allah ya ce ku bi Allah, ya ce ku bi manzo, ya ce ku bi shugaba, ya ce kai da shugabanni. In sun bi Allah da manzo mu bi su. In sun kauce musu mu kauce musu. Hal fahimtum kalami? Kaga abu ne mai sauƙi ko dai ayar ta zo da ati'u Allah war rasula wa ulil amr. To kaga nan tunda ba a ce ati'u rasula ba sai a ce to ayar ai ba ta lazanta bin annabi ba. To ba haka ta zo ba. Ko ta zo da wa ati'u Allah wa ati'u rasula wa ati'u ulil amr. Ba haka ta zo ba. Yaya ta zo? Karatun farkon nan da kai ji. Sai suka ce ya nuna maka ku bi Allah, ku bi manzo da shugabanni. Ashe bin Allah independent, bin annabi ma independent ne, yana cin gashin kanshi ne. Amma shugabanni sai sun bi Allah da manzo za a bi su. In ma haka bala ta'ata li makhluqin fi. To kaga wannan shi ke ƙara fito maka da ma'anar sa da bin sunnar shi. Sannan kuma Wa anzalna alayka alkitaba wal hikma. Ko wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Shi fa wannan manzo nawa, inji Allah, yana koyawa mutane alkitab, Qur'ani kenan, wal hikma. Da me hikima? Suka ce hikima daban, alkitab daban. Alhikima a nan litta'asis ba lil aqaf ba ne. Al-imam Shafi'i yake cewa, Allah ya kara mai da yake cewa, na ji daga bakin waɗanda na yarda da su a fagen karatu cewa annal kitaba huwa al-Qur'an wal hikmata hiya sunnah. Shi yasa waɗannan masu kin kansu Qur'ani suna jin haushin Imam Shafi'i. To ya za ku yi? Duniyar karatu ce, duniyar ilimi, ba jahilci ba. Araftum? Waɗannan daga cikin abin da ya kamata duk a ringa riƙe su don ka ƙara samun natsuwa a zuci. Yanzu muna da awa 1 da abin nan, muna sa rai da yardan Allah in ma ba mu kai shafi 44 da muke so ba, to za mu kusa. Iqra wa billahi tawfiq.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: وقد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم بهذا النوع من التجديد.
Annabi sallallahu alaihi wasallama hakika ya ba da labari dangane da wannan tajdidin da ake ne, ba tajdidi irin nasu ba ko? Faqala, sai ce:
إن الله يبعث لهذه الأمة على رأس كل 100 سنة من يجدد لها دينها.
Ku ban bayani a cikin hashiya, a cikin hamish. Silsilar sahiha ko? Hadith awa 509 wa silsilar sahiha na waye? Al-Albani. Jamil. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allaha yab'athu li hadhihi al-ummati ala ra'si kulli mi'ati sanatin man yujir laha dinaha. Allah ta'ala zai tado da wani mutum a ƙarshen duk ƙarni wanda zai jaddada ma wannan al'umma addininta. Ba lallai ba annabi ba ne, amma tunda annabi shi annabin ƙarshen zamani ba zai bar jama'a cikin bata ba. Sai kaga Allah ya fito da mujaddidai, an ga irin su Ibn Taymiyyah, irin su Ibn Qudamah al-Maqdisi da sauransu misali. Allah ka sa muna cikin su gaba ɗaya. Ci gaba.
فعلى رأس كل 100 سنة سيأتي من يعيد نقاء الدين على النقاء الأول، وهو النقاء الذي كان عليه النبي صلى الله عليه وسلم وصحابته.
Fa ala ra'si kulli mi'ati sanatin, abu ne tabbatacce a ƙarshe ko kace a daidai cikar kowace shekara 100, sayati man yu'idu naqa ad-din, za a samu wanda zai zo ya sake an reformation, ya sake jaddada ma wannan addini tsarkin shi, alan naqa'il awwal, bisa tsarki irin na farko, a kore bid'o'i da camfe-camfe da ƙarece-ƙarece, addini ya zama yadda annabi ya karanta da shi. Kuma haka muke ci gaba da kasancewa. An gane ko? Abin da na gaya muku na karmatsa karmatsa yanzu kusan ina suke yanzu? Ai babu su. Ana ta karatu. Lokacin da aka fara da'awar sunna a ƙasar nan an gamu da matsala, yanzu ka gani da sunna take ta yaɗuwa. To wannan sunnar Allah ce. Allah ka jaddada addinin ka da mu ya Allah. Ci gaba.
وهذا هو التجديد الذي أخرج الله به من الهباء أمة عظيمة.
Wannan shine tajdidi allazi wanda akhraja Allah bihi, da irin shi ne Allah ya fito da min alhaba, daga wasa da harbatsaliya, ya fitar da ummatan azima, wata al'umma mai girman gaske. Araftum?
واستبقى على القرون جيلا من الناس ما كانوا ليدخلوا التاريخ لولا هذا الوحي النقي.
Wastabqa, Allah ya wanzar da jilan, wata tawaga ta mutane na ƙarni ƙarni, wanda ma kanu liyadkhulu tariha, yau ai bas cancanta ma a ce sun shiga kundin tarihi ba. Wannan lamun ana kiran shi lamul juhudi, laula, ba domin hadhal wahyun naqi. Ma'ana Allah zai kawo jama'ar da Allah zai daga addini da su. Wannan daga addini da Allah ya da su, su ai gata ne garin su, wa ma ya san da su ba don Allah ya amfani da su wajen daga gaskiya ba. Ai an gane ko? Ci gaba.
ولن تصل الأمة لنهضتها وصلاح حالها إلا بعودتها لدين ربها.
Walan tasila al-ummatu, wallahi hayhata hayhata, fau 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 fau, atabau atabau, al'umma ba za ta kai ga tasowa, shine annahada ba, da kuma gyaruwan halinta, illa bi audatiha lidin rabbiha, sai ta koma zuwa ga addinin Allah. Duk a ƙare wani kame kame, yancin ɗan adam kaza kaza, duk a ƙare, haƙiƙanin daraja na koma zuwa ga ainihin gaskiya. Na'am.
ونهج سلف هذه الأمة وعقيدتهم.
Da kuma samfurin salaful umma da kuma aƙidarsu.
فلن يصلح آخر هذه الأمة إلا بما صلح به أولها.
Har abada ƙarshen wannan al'umma ba za su taɓa gyaruwa ba fa illa bima saluha bihi awwaluha, sai da abin da al'umma farko suka gyaru da shi.
كما قال الإمام مالك رحمه الله.
Haka al'imamu Maliku ibn Anas ibn Abi Amir al-Yahsubi al-Himyari al-Madani ya faɗa. Imam Malik an haife shekara 93, ya rasu 179. Shi ne wanda Shafi'i ke cewa Maliku najmus sunan, flag bearer a sunna. Imam Malik fa layi saboda girmama sunna baya karanta hadisi akan kujera, sai ya sauka ƙasa saboda girmama hadisi. Shi yasa abu zai tabbata a sunna ka ce Maliku ya hana ba. Misali ka jana ce ai azumin Shawwal si Shawwal Maliku ya hana. La ya akhi karim, la kaddara Maliku ya hana, Allah ya kuma na Maliku ne bai kuma Maliku, tare da girmama shi da muke yi. An fa ce Maliku hatta baya hawan taguwa a Madina, ce yana jin kunya a ce shi zai hawa taguwa tana taka ƙasar da ke ɗauke da jiki mafi albarka. Maliku bin Anas ya ce duk wanda bai sani ba ne Maliku, kowa ya yi magana ana iya karɓa, ana iya jifa da ita, sai magana mai wannan kabarin. Kabaru man? Haka magabatanmu mu riƙe su da kyau, ba ko muna musu takalli abinda suka zo daidai mu ɗauka, wanda mu ce a malam ya kuskure za mu je ga annabi, shi ma ijtihadi. Araftum? To Maliku haka ya faɗa, ya ce wannan al'umma ba za su taɓa gyaruwa ba sai abin da ya gyara mutanen farko. Allah ka samu koma kan daidai. Na'am.
قال الشاطبي في الاعتصام: ولن يأتي آخر هذه الأمة بأهدى ممن كان عليها أولها.
Ya salam. Ku ɗauko mana
أولئك الذين هدى الله وبهداه مقتدي.
Ku ɗauko mana hashiya ɗin. Al-i'tisam lish-Shatibi. Al-imam shine Abu Ishaq ash-Shatibi. Aina ka fi ash-Shatiba. Da shi da al-imam ash-Shatibi mai Shatibiyya sun bambanta ba. Ya shi mai Shatibiyya ya riga wannan Shatibin zuwa. Amma dukkaninsu 'yan garin Shatiba ne. Kamar a cewa ne Kanawi fitacce, kuma a ce ga wani Kanawi mutumin Kano. E kawai sun yi sharin ɗan gari ɗaya ne. Arabtun? Shi al-Imam Shatibi shine baban ilmul maqasid. In kana jin maqasid shari'a, ba ɗalibin da zai rubutu na samun digiri doktora da face ya koma ga Imam Shatibi inda akan maganar maqasid shari'a ne. An gane ko? Mutumin Shatiba ne. Amma shi ko Shatibi mai baitoci 170 da ƙare, kuna iya tuna min da ya fara da bada'tu bi bismillahi fin nazmi awwala tabaraka rahmanar rahiman wa mau'ila wa sanatu misali. Shi wannan shi Shatibiyya fil qira'at as-sab'a, mutum ne makaho dan baiwa ka Allah ya yi bai kaje. To shi Shatibi wannan fa shine mai al-i'tisam. To ga abin da ya ce, yake cewa walan ya'tiya akhiru hadhihi al-ummati fa bi ahda mimma kana alaiha ish awwalwa. Walan harfun nafi al-mu'akkad, suka ce al-mu'abbad, ai ƙarshen musulmi ba za su taɓa zuwa da wani abu da yafi zamantowa daidai ba sama da abin da na farkon suka zo da shi. To me za ka zo da shi? In ilimi ne an yi an wuce an barka. Za ka ji ɗayansu yana azumin Annabi Dawud da shekara 50. Wallahi malam Gundar Muhammad ibn Ja'far ce ina azumin Annabi Dawuda shine yau in yi in ci, Every other day. Shekara 50, kai za ka iya wannan yau?
Na shekara 25 ne.
Eh, kuma in dai lokacin sallah yayi, to kaga dole ba zai azumi ranar Idi ba. Amma baka duba fa. Ɗayan sai ka dance mutum yayi shekara ya raka a 100 cikin dare. Kai kana ta shigar bacci, ni ma ina shigar bacci. To ashe raje da sauransu misali. Hadda ma shar'u man qablana. Akwai irin su al-istishab, akwai irin su al-istishab, an gane ko masalihul mursala. Wasu an yi wasu ba ittifaqi akan su. Amma kai ka san sunna ita ce lamba ta biyu. In dai kana magana ina ne sources of Islamic legislation, dole ka ambaci sunna. To suna inkarin jigo na biyu, haka ba karamar bata bace.
هم فئة ازداد ظهورها مؤخرا.
Hum, haka ne kuwa?
نعم.
Hum fi'atun, wata jama'a ce, izdada zuhuruha mu'akharan, fitowansu bayyanar suna ta karuwa amma a ƙarshen zamani, mu'akhkhar. Zamanin lokacin da musulunci ke kan gane sa su bayyana mana. Amma da wasa ya zo, da sharri da makirci ya zo, sai suka ƙara ainihin bayyana. Kuma kila a dalilin shuruɗin malamai da karanta magana a kai.
وأغلبهم من تحت عباءة التنوير.
Yawancinsu sun sa kwat ne irin tanwiri, mana suna ɓadda bami ne. Mun yi bayani kan tanwir a bado an ji daki daki. Na'am.
وقد خرجوا على الأمة الإسلامية بقولهم: نحن نكفر ببعض نحن نكفر ببعض سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم أو كلها.
A'a, nakfuru. Haka suke cewa. Wa a'udhu billah, a'udhu billah. Wa qad kharaju ala al-umma al-islamiyya. Sima al'umman musulmi tawaye shine kharaju kenan. Sima al'umma baran-baran, domin ga abin da suke cewa nahanu, suna faɗa mu su kenan. Suna cewa nakfuru, kaji fa? Suna ce su sun kafirce bi ba'd sunnati suna da wani sashi na sunna, wato waskiya ne, a wani sashi ne suka kafirce da shi banda sauran. Wallahi yashhadu innahum lakadibun. An gane? Aw kai kulliha, dukkan su sun kafirce. To da wannan magana taso kenan sun zare ma al'umma takobi kenan. Abin da yake bayani kenan. Ci gaba.
وهذا ملخص فكرة هذه الطائفة.
Bari baka a taƙaice mulakhas, bari baka a taƙaice na wato fikira da tsari na wannan jama'a.
وهم مختلفون فيما بينهم.
Su tsakaninsu ma suna saba ma juna, kamar da na gaya muku jiya. Su ya su suna saba, bari ku ji sabanin tsakaninsu.
فبعضهم يكفر بكل الأحاديث.
Wasunsu sun ce duk wani hadisi sun kafirce da su, irin su Shaharu, wanda mutumin Germany ne, mulhidi ne, malamin sun ke hukunci da kafircin shi. Haɗarin suna da yawa. An gane ko? Irin su Muhammad Hidaya na gaya muku, da sauransu da yawa. Da wanda ya fara ma ƙirƙiro fitinar shine Sayyid Ahmad Khan a yankin Punjab a India. Kuma Shamsul Haqqil Al-Abadi mai Aunul Ma'bud da ya koro hadisin da amsa zai ke cewa za a samu wasu mutane, mutum ya yi kishingide ala arikatihi. A hadisi na ya zo mai ya ce la fama wajadtum fi kitabillah fa'ahillu faharrimu da'ul hadith. Sai ce wallahi sai ga mutum nan ko ya bayyana yanda annabin ya faɗa, yana kishingide. Wannan ya faru ne a wajajen 1863 a Punjab. Sai malai ce yana daga cikin mu'jizar annabi. So kafin ma su zo da shirin ya riga ce za ku bayyana. So ya zai rage naka idan ka shiga cikin wannan gayyar bata din. An faɗa za ku gashi kuma sun bayyana. Daga nan yaɗa wannan sharri, daga baya aka samu irin su yani Abdullah Chakralawi da Amir da sauransu misali. Abin sai fantsamo ya zo Egypt zamanin su Muhammad Abdu, har da Said Muhammad Rashid Rida, ko da shi daga baya kafin ya rasu ya tuba ya bar wannan hayaniya. Wannan a taƙaice na ba kuma ka ina da sunan su gaba ɗaya da tarihin su a Niyya ta kila sai an zo ƙarshen littafin in ta kama na ambaci wannan. Allah ya samu dace. Saboda haka ya jama'a, yani sai suka kasu kashi-kashi. Fa ba'dhum yukaffiru bi kulli al-ahadithi wa kulli al-akhbari 'an an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Na biyu fa.
والثاني يكفر بأحاديث الآحاد ويؤمن بالمتواتر.
Kashi na biyu suka ce eh, su ba duk hadisi a su sun kafirce da hadisin ahad ne. Menene ahad? Duk hadisin da yake ba mutawatiri ba. Misali hadisin innamal a'malu binniyat, kaga hadisin ahad ne, Umar ne kadai ya ruwaito, amma bayan shi fa sahabbai da yawa sun ruwaito, abin tabi'ai da yawa. To wai hadisi in dai ta hanyar mutum ɗaya ne, ha to hadisin canza alƙibla, sahabin nan da ya gano an canza alƙibla ya zo ya faɗa, ba mutum ɗaya ba ne, to ya aka amince da shi misali? Haka hadisin ahad ba mushkila ba ne. To dan su sa gilashi su waske saboda a'a ba duk mun kafirce mu hadisin ahad ne. An riga an gane. Su abin da suka amince da shi hadisi mutawatiri. Mutawatiri ma tawatarar ruwatu bihaythu annahu yastahilu an yatawata'u ala al-kadhib. An gane ko? Daga mutum huɗu, biyar, shida zuwa miliyan. Adadin su ya kai ba za su yi ƙarya ba. To wannan ne wasu suka amince da shi. Ci gaba.
وثالث يكفر بالسنة القولية للنبي صلى الله عليه وسلم.
Na ukun su Suka ce duk sunna in dai ta magana ne ba su amince da ita ba, amma aiki da yayi ba cinya ba?
بالسنة الفعلية.
Tunda idan ka karanta sura mai lamba 59 aya ta 7, mai Allah ce wa ma atakumur rasulu fakhuduhu. Shin cikin abin da annabi ya zo da shi ba magana shi? Suka ce sunna qauliya la, sunna fi'liya practical mun ɗauka. To kenan har annabi ya bar duniya bai taɓa magana ba ko? Bai taɓa magana ba kenan. Rashin hankali ne. Abinda za ka yi kawai ka ce eh wannan annabi ya faɗa amma mun bincika bai inganta ba, dan ka shigo hanya sai mu ci babu laifi. Kun fahimta ko? Ci gaba.
لكن في الجملة أغلب السنة آحاد.
To amma in ka lura da kyau, in dai kana bibiyan hadisai, mafiya yawan hadisai ahad ne, mafiya yawan su. To ashe kaga sun kafirce da hadisan ne kawai, wannan kawai sun sa gilashi ne don su bace. To an gano ko? An gane ko?
وأغلب السنة قولية.
Mafi yawan sunna aiki faɗi ne. Zaka ce qala rasulullah, shin da qala rasulullah da fa'ala rasulullah wanne fi yawa? Khalas. To ashe kenan kaga da suka ce su sun amince da hadisi ba su kauliya, ashe hadisan ne suka ki, amma suka fake dan kar a gano munafincin su. Araftum?
نعم.
Tayyib.
ففي الأخير هم يكفرون بأغلب الشريعة.
A taƙaice a ƙarshe dai fafil kaga a ƙarshe dai ƙarshen tika tika tiko sun kafirce da mafi yawan nasoshi na shari'a kenan.
يكفرون بما لا حصر له من المعلوم من الدين بالضرورة.
Suna kafirce da abin da la hasra ba shi da iyaka, abin da kuma addini an san dole awwalu ma yajib a yadda da shi ne, sun kafirce da shi.
وبعض منكر السنة يسمون أنفسهم بالقرآنيين.
Wasu daga cikin masu inkarin sunna suna kiran kansu wai alqur'aniyyu. To wannan suna ɗaya daga cikin malamai yana cewa a wasu suka kira kansu ba, wasu ne suka naɗa musu suna, sai suka ce a to muna so. Wasu suka ce su suka kira kansu, suna kiransu ahlul qur'an wal iman, suna da sunaye iri-iri a India da Egypt da wayewaye da sauransu misali. Wasu malamai suka ce a sunan ku la qur'aniyyu, mu kuma muka ce a shaytaniyun ne. Na faɗi wannan ƙwarai da gaske, shaytaniyun, don wanda zai inkari ya ƙareta annabi, to in ba shaytani ba shine mutum. To muna fata wannan shedancin Allah ya cire musu, ya ganar da su in suna da rabon haka. Mu kuma Allah ya kiyashe mu da wannan shedanci din.
آمين.
Ayyana.
وهم أبعد الناس عن القرآن.
Alhali sun fi kowa nesa ma da Qur'ani.
فلو كانوا قرآنيين حقا
Da sun kasance Qur'aniyawa ne da gaske,
لما أنكروا ما أوجب الله اتباعه في القرآن من سنة النبي عليه الصلاة
to inda Qur'aniyawa ne sa yi musun abin da Qur'anin ya ce a bi a Qur'ani?
Wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Mun saukan maka da Qur'ani dan kai bayani. Annabi ya bayani? Akwai abin da ya bari? To Allah ya ce dan kai bayani. To ya bayani kun ce ba ku so. To ashe kenan Qur'anin ma ba ku bi shi ba. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu. A'a, to yayi nataq din kun ce a'a. Ya jama'a, me kuke kai kenan misali? Araftum? Ci gaba.
واتباع سبيل المؤمنين.
Da kuma bin hanyar muminai, dan muminai sun bi annabi ko kun ce ba ku ba su.
وضرورة التسليم لدين الله قرآنا
Kuma sun yi ja'in ja da larurar miƙa wuya ga addinin Allah ƙur'anan wa sunnatan. Alƙur'ani da sunna. Ci gaba.
فقد أجمعت الأمة على وجوب العمل بالسنة.
Dukkanin al'ummar musulmi sun riga sun yi ittifaqi akan wajibcin aiki da sunna. Wannan haɗuwar musulmi ne gaba ɗaya, kuma duk wanda ya inkarin abin da aka yi da bisa larura to ya saɓule daga musulunci. Na'am.
وأجمعت على اعتبارها المصدر الثاني للتشريع بعد القرآن.
Al'ummar musulmi ajma'at, sun taru, sun yi gangami, sun yi dandazo da magamami da haɗuwa bisa la'akari da sunna ita ce al-masdar Thani, ita ce source na biyu, maɓuɓɓuga ta shari'a ta biyu wajen shari'a bayan Alƙur'ani mai girma. A ƙashin gaskiya ma Ƙur'ani ba ka fahimta shi sai da bayanin Ƙur'ani, sai da bayanin sunna. To aina.
والسنة محفوظة كالقرآن.
Kaga ita kanta sunna ma Allah ya kare ta yanda ya kare Qur'ani. Kace a ina? Tsaya ka ji aya.
قال الله تعالى: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Suratul Hijr aya ta 9. Allah ya ce mu ne muka saukar da azzikr. Azzikr ya shafi Qur'ani da hadisin Annabi. Mu ne mu kare shi. An gane ko?
نعم.
Madalla. Wama unzila min alkitabi wal hikmati ya'idhukum bihi. Abinda Allah ya saukar na Qur'ani da kuma hikima. Saboda haka yanda Qur'ani ke da kariya, haka sunna ke da kariya, domin ita ce mabudin Qur'ani.
قال ابن حزم رحمه الله:
Babban malami Ibn Hazm Abu Muhammad Al-Andalusi Al-Maliki, daga cikin manya-manyan malaman da Spain fa, Spain ta samar da su, a Turai yake. Ibn Hazm, Ibn Abdulbarr Namiri, Ibn Arab al-Maliki, ko ba haka ba, Abul Walid al-Baji, Imam Shatibi, malamai da yawa a Andalus. Mai littafin, mai littafin Ibn Hazm, littafinsa Al-Muhalla bil Athar. Aina araftum? Ibn Hazm yana cewa:
ودعوى أن الذكر المحفوظ هو القرآن وحده هذه دعوى كاذبة.
Ibn Hazm ya ce masu da'awar ai azzikir ɗin nan da Allah ce ya kare shi Qur'ani ne kadai, ya ce hadhihi da'awa kadhiba, wannan da'awa ce ta ƙarya.
وتخصيص بلا دليل.
Kuma keɓe Qur'ani ne da kariyar Ubangiji babu dalili kan haka.
فالذكر هو
Zikir a nan
اسم واقع على كل ما أنزل الله على نبيه من قرآن أو سنة.
Rahimallahu Ibn Hazm ya ce azzikru a nan suna ne waqi'un da ya tabbata ala kulli, bisa dukkan ma anzala, abin da Allah ya saukar, ala nabihi, ga annabin shi, min qur'anin, qur'ani ne, aw sunnatin. Ku duba cikin hashiya hamish al-ihkam, yawa ku samu littafin nan na Ibn Hazm. Sani ba ko za a same shi a kasuwar Kurmi yanzu. Muhimmin littafi ne ga duk ɗalibin da ke karanta fiqhu ya same shi. In babu yawanci ka shiga yawa, masha Allah, yanzu karatu sai ka shiga cikin internet kai download. Yanzu nan kaga su malamin fitawa suka shiga suka yi download. So masha Allah, ilimi yanzu gashi a hannu, yanzu zaka iya googling ka gani, ka yi downloading kuma a fito da shi a amfana. Ina nufin in ma ba a samu a misali kamar kasuwanni ba. Masha Allah. Na'am.
وقال رحمه الله:
Ibnu Hazm, Allah ya ji kanshi, ya ce:
ولو أن امرأ قال: لا نأخذ إلا ما وجدنا في القرآن لكان كافرا بإجماع الأمة.
To ya ce wallahi walau anna imra'an, Inda wani mutum kala zai ce la na'khudhu, mu ba ruwanmu, illa bima wajanna fil qur'an, sai qur'ani, to da an samu da wannan lakana kafir. Sai da fayaran sai la lam menene yawwa, lakana kafirin, da kafiri ne. Yace ba magana ce ne kada bi ijma'il umma, bisa haɗuwar musulmi gaba ɗaya. Na'udhu billah.
ولكان لا يلزمه إلا ركعة ما بين دلوك الشمس إلى غسق الليل.
To kuma in haka ne kuwa, to bai kamata yi sallah ba illa ya raka'a ɗaya kawai tsakanin duluki shamsi ila ghasaqil layli. Haka ji hikima ko?
أخرى عند الفجر.
Wa ukhra illa al-fajr. Wa qailu hadha kafirun mushrik.
وقائل هذا كافر مشرك.
Wai wace aya yake nufi?
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر.
Shikenan. Aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaq wa qur'an al-fajr, sai kai sallar al-fajr dan shine kadai Allah ya ambata. Ko kuwa?
نعم.
To wanda ya faɗi wannan ya zama kafiri mushriki. Sai ka tafi zuwa ga tsurar Qur'ani kawai. Inda zaka bar bayanin wanda aka bashi Qur'ani sallallahu alaihi wasallam. Wannan istinbati ne mai ƙarfi na Ibn Hazm, shi ma al-Ihkam fi usul ahkam ko? Menene mimun 2 ɗin nan? Mujalladi na biyu, madalla, safaha 208. Jamil, istamir.
ومن الغريب أن منكر السنة أن منكر السنة
Hmm? لا، منكر السنة.
أن منكر السنة سنة
لماذا؟ لا لا، لماذا؟
مضاف إليه.
To لماذا قلت سنة يا شيخ؟ أن منكري كما كدوبا أصلي كما تتي أن منكريا بدليل أن to ba zai yiwu ba.
أن منكر السنة. نعم.
Suka ce lithaqal, sai ke al'irab taqdiri, anna munkiri as-sunnati, sunnati majruratun bil idafa. Araftum? Yake cewa abin mamaki masu janja da sunna ɗin nan fa
هم من أجهل الناس بالشريعة.
sun fi kowa gidadanci game da shari'a, ba su ma san shari'a ba. Ka duba, bai ce hum min aljahilina ba, min ajhali. Ajhali menene ne? Ana kiran shi ne af'alu taf'il. Jahil jahil ajhal, alim alim a'lam, saghirun saghirun, kabirun kabirun, jahilun jahilun, mafi muni kenan. Kamar ka ce big bigger, short shorter, tall taller, shi ne misali. To wannan shine min ajhali. Masu inkarin sunan sun fi kowa ma jahilta mai ce ma shari'a. Shi yasa malamai suka ce dama annabi cewa yi sallallahu alaihi wasallam za a samu wani mutum shab'ana ala arikati, suka ce au bai ma je ko ina neman karatu ba kenan. Ka dubi istinbadi, wani mutum zai zo ya koshi yayi teba yana kwance akan kujera ce ba ramu da hadisi, dama yana zaune ne kamar kaulasa allo bai taba zuwa neman karatu ba. Shi kenan min ajalin nas. Wannan maganar Ibn Hazm kalamun fi samim. عرفتم؟
نعم.
استمر.
وحين ظهرت الفرقة الضالة كالخوارج والجهمية وغيرهم كان فيهم من درس الشريعة جيدا، لكنهم كانوا يتأولون النصوص على غير ما وجهها فضلوا.
Sai ba da misali ya ce kaga lokacin da alfiraqud dalla, ƙungiyoyi batattu suka bayyana ɗin nan, kamar khawarij. Kun san khawarij ko? Masu kafirta duk mutum da babban laifi. Duk wanda ya laifi kafiri ne, dan wuta ne. Yani sun tsananta, sun fita daga hanya. Da kuma jahmiya masu inkarin sifofi. Wa qad yunkiru al-jahmiyyu hadha innahu a cikin littafin al-ha'iyya ko madalla. Jahmiya mutanen Jahm ibn Safwan, almajirin Ja'd ibn Dirham. To lokacin da suka bayyana wa ghairihim da wasunsu kamar al-murji'a, to su kana fihim man tashar, cikin su akwai wanda sun karanta shari'a kuma jayidan karatu mai kyau. To me mushkilar su? Lakinnahum sai da su kanu
لكنهم يتأولون النصوص على غير ما وجهها.
yawa sai su dinga yin tawilin nassoshi ala ghairi wajhiha, fadallu, sai suka bace. To su tare da bacin sun yi karatu, amma su waɗannan masu kiran kansu qur'aniyun Min aj'alin nasi bishari'a.
أما منكر السنة فلا يعرفون شيئا في علوم الشريعة.
To kaji magana. Amma masu inkari da sunna ba abin da suka sani na daga ilimin shari'a.
فتراهم كلهم كلهم كلهم.
Wai ka san ba da wasa yake ba fa, kullahum kullahum kullahum.
بلا استثناء واحد.
Ka gani fa?
ليسوا علماء حديث.
Yace zaka gansu kullahum dukkaninsu, kullahum dukkaninsu, kullahum dukkaninsu. Yace kai ban togace ɗaya ba. Laisu ulama a hadith, ba su san hadisi ba. Ko ƙananan ƙwarin da kake da su a nan Najeriya suna ta hauragiya da shirme da karnuka, har da su karnuka ne kawai ke ta hayaniya. Muna fata Allah shirye da su. Ba abin da suka sani. Shi yasa malamai ke taɗa musu wuta. Aku bi tarakar su. Ku yi fata in za su gyaru Allah ya gyara su. Shi yasa ya ce kullahum kullahum kullahum. Jahilai ne sun fi wai jakunan gidansu majahilci a audu billah. Eh, Allah ya gyara mu gaba ɗaya. Kuma walaisu ulama a shari'a, tun da dakon wani sharri suka ɗauko ba su sani ba. Araftum?
نعم.
Ci gaba.
فهم بعيدون كل البعد عن ذلك.
Sun nesanta nesanta katakau daga wancananka. Menene wancananka din? Ilimin shari'a.
وتراهم دائما يستخدمون كلمات براء مثل البحث الأكاديمي واحترام العقل والبحث الحر ونهضة الأمة والتخلص من الجهل والتنوير.
Watarahum zaka iske su da'iman yawanci yastakhdimuna suna amfani da kalimatin barraqa, kalmomi masu jan hankali. Shine barraqa. Ai asali daga albarku ne, walqiya. In aka ce wani yana da magana kamar walqiya sai ganta da haske sai ta bace. Shine kalma barraqa kenan. Zaka ji suna cewa ai mu muna son albahth academy, this is academic research. Sai kai ya kumba, oh, academic research a university. Kalmomi barraqa. Kun fahimta ko?
نعم.
Ko kaji suna cewa ihtiramul aqal, respecting the intellect. Har ya kamata hankali a girmama shi. Ka kalma ce barraqa. Wace da kai shari'a ba ta girmama hankali? Amma suna da manufa. Ko kaji suna cewa al-bahsul hurr, this is free research. Wannan ai bincike ne wanda yake babu wani kaidi. Wai dai a ja hankalinka kalma mai daɗi. An gane ko? Wa nahdatul umma, ai kaga duk yana sa kalmomin ƙarƙashin me? Ƙarƙashin me? Umma dalla ya nuna maka cewa ga abin da suke faɗa. Kuma muna bukatan ai nahdatul umma ne. Al'umma ta to rise again. Al'umma su tashi su tunkari ƙalubale, kuma su ne ƙalubale ɗin. Wa takhallus min al-jahl. Yanzu muke al'umma ta tsira daga jahilci. Kaji wanda suka fi kowa jahilci suke kiran wasu jahilai. An gane ko? Wa tanwir, yawa to ga magana ta. To malai ce zaka ji irin waɗannan kalmomi din suna da ko da ka zo kana tattaunawa ka ji irin su, to ka san inda ya kamata ka kai su. Na'am.
مصطلحات مستهلكة لا يملكون منها شيئا.
Wasu kalmomi ne mustahlaka da ake consuming ɗinsu. Idan ka ce mustahlak, abinda ka ɗauko kai amfani da shi. Shi yasa akan ce za ka samu al'umma mustahlika laysat muntija. Consumers not producers. Sai dai ka yi ta cin abu, ka ta amfani da kayan wani, kai baka da naka. Kalmomi ne ba ma nasu ba. Shine mustahlaka. Suna amfani da kalmomi la yamlikuna minha shay. Turawa suka kirkiro su. In suka ɗauki misali, zaka je kaciyar ya mace a asibiti sai ka ji ana cewa this is FGM. Kun taɓa ji wannan kalma? Female genital mutilation. Na sha gaya ma likitoci, wallahi idan ka kira kaciyar ya mace mutilation za ka yi ridda. Ai wallah, ka kiyaye. Turawa ne suka kirkiro suka ce mutilation ne.
Musulunci kuma ya san da kaciyar ya mace, illa iyaka in ba iya ba a bar shi. Amma a kul ka kira shi mutilation. Lokacin da ne shari'a kan ajai ne wannan lecture mai faɗin gaske a Maiduguri a yani masallacin Dambo Road a November 2023, suka zo gaba ɗayansu na ce, "Look at you, ‘yan uwa masu girma likitoci, cikin abin da kuke faɗa a cikin kundinku mutilation, a ina ce gashi?" Yanzu kai kana kiran kaciyar ya mace mutilation. Kun san mutilation? Idan mutum ya mutu a guntule mai hanci, a kwakule ido, shari'a ba ta haramta wannan ba? To shine mutilation, kwakule musla. To sai kai ka ce kaciyar ya mace mutilation. Kuma ya tabbata a hadisi, idan taqal khitana. Kun san da wannan? Annabi ce idan kaciya biyu suka haɗu, kaciyar miji da kaciyar matar shi, wanka ya wajaba. Kenan hadisi ya tabbatar da kaciya ga ya mace. Annabi ya tabbatar, sai kai ka kira shi kace mutilation musla ne saboda tura. Sai suka bayanci to ai mushkila kenan. Ba duk abin da bature kawai zaka ɗauke shi. Ku musuluntar da shi. Islamize the knowledge. Kun fahimce ni? Wannan na baku misali ne. So kar ka shiga harkar likitanci ko na tsarin boko da ka dunkunkun. Ka haska fitilar sunna, ka kwarara fitila akan duhu din. Ka ce na ɗauki kaza, kaza na aje shi gefe. Ba na jin kuna fahimta ta. Ban ba ku misali mace mai amsa sunan miji na ce ya kamata a amsa sunan iyaye ba, saboda ud'uhum li abai huwa aqsatu inda Allah. Mun yi bayani ce. To wannan misalai ne masu yawan gaske. Na'am.
ولا يرغبون بشيء مما فيها.
Wala yarghabuna
بشيء مما فيها.
Eh, ba su da kwaɗayin komai cikin abin da ke ciki na kalmomin nan, tunda turo musu aka yi so kuma suna amfani da shi maimaitawa kamar a kukuturo.
منتهى ما يفعله منكر السنة أنهم ينشرون شبهات سطحية مكررة عن السنة.
Shine.
ينقلونها عن المستشرقين. ينقلونها عن أعداء الإسلام.
Muntaha ma yaf'aluhu munkir sunna, ƙololuwar, kuna jina? Ƙololuwar masu inkarin sunna, ƙololuwar abin da suke iya yi kawai, annahum yanshuruna shubuhatin satahiyya, suna yada wato dodorido ne. Kun gane me dodorido? Wani abun da yayi kama da hujja amma ba hujja ba. Kamar misalin da na baku, wanda ya ce Allah ce la ikraha fid din, a zahiri ba aya ba ne, sai ce to ko ɗanka ne bai sallah ba ka ƙyale shi. Wannan gaskiya ne ko shubha ne? To dodorido kenan, haka suke. Kamar mutumin nan da ya ce ai Allah ya ce a wani mata ma 10, na Allah ya ce fankihu ma taba lakum min nisa'i, ya ce to masna, ya ce kaga biyu kenan, wa thalatha, ya ce to kaga biyar kenan, biyu ga uku, wa ruba tara, fawahidatan amma martaimanuku ya ce 10, tilka asharatun kamila, la ilaha illallah. To kaga nasi ya jawo, amma ai ba haka fassarar take ba. To shine irin abin da waɗannan mutane ke yi, ‘yan tanwai da ‘yan munkir su. Kaga abu yayi kam anil mustashriqin. Na fassara muku mustashriqin jiya? Su waye mustashriqin? Orientalist. Menene Orientalism? Orientalism shine karatun. Orientalist masu karatu. To akwai Orientalist, akwai kuma Occidentalist. Da ɗauko zantuttuka na sukan hadisi daga mustashriqun. Yanquluna, suna ciro wannan maganar ne an a'da'il Islam, daga makiya musulunci. Tafaddal.
وأغلى
Wa inkaru
وإنكار السنة هو قنطرة الإلحاد الأولى بلا منازع.
Kaga inkaru sunna, inkarin sunna ita ce kantara, kadarku, gwadabe na farko wanda ke kai mutum ga ilhadi, bila munaza'in. Ai babu wani ja'in ja, shine munaza. Babu lafi kace bila munazi'in, ba wanda ya isa ya musu, amma zai fi kace munaza'in bil fata.
وأغلب من انتهى به الحال إلى الإلحاد والمروق من الإسلام كانت بدايته أنه
Kana bidayatu.
كانت بدايته أنه أنكر بعض الأحاديث الصحيحة.
Kuma ya halatta kace kana bidayatahu, tuqaddimu al-khabar ala kana yana ya halatta kace kana bidayatahu, ya zamanto annahu ankara, ya zamanto khabar ne ko kuma ism ne. Arabtum? Amma nan mu tafi akan cewa mafi yawan, kun gane ko, wa aghlabu man intaha bihi hal al-ilhad, mafi yawan waɗanda yanayinsu ya karkare a ilhadi wal muruq min al-islam, da kuma saɓulewa da ficewa daga musulunci, yawancinsu bidayatu, farkon al'amarin shi, wallahi ankara ba'd al-ahadith sahiha, ya fara ne da ja'in ja da wasu daga cikin hadisai na farko, sai Allah ya jefe shi da munafinci a zuciyar shi, daga nan sai lalace. Allah ka tsare mu.
وقدم الهوى العقلي عليها.
Ya gabatar da son zuciya irin na hankali ga sunna, ya batta ya kawo hankalin shi yana.
قدم النظرة الغربية على بعض الأحاديث الصحيحة.
Ya fifita kallo irin na turawa da suke ma addini a bisa hadisan annabi ingantattu tsarkaka. Kaga ba za zauna lafiya ba kuwa.
قدم تصورات توهمها على السنة.
Ya gabatar da tasawurat, wani hange-hange nashi, tawahamaha, wanda ya ɗimauta tunanin shi da shi, ya ce haka suna take.
فانتهى به الحال إلى الطعن في الحديث والسنة والتراث وكتب الفقهاء.
Fantaha bihi alhal, yau da gobe sai al'amari ya kai shi zuwa ga sukan hadisi da kuma sunna watturaf da littattafanmu na musulunci wa kutubil fuqaha, irin su misali makahunan na Misra, mutuna mai sunan shi adibin nan, kun san shi? Muna buga misali ne don a sani Taha Hussein da ya ƙwarai da gaske. Ka duba, malamai suka ce Allah sai haɗa mishi makanta biyu, amal basira da kuma amal iman. Shi ne Allah ka tsare mu. To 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 to.
ثم قام بتأويل القرآن تأويلا يخرجه عن معناه.
Daga nan sai aka waye gari ya tashi yana tawilin Qur'ani irin tawilin da yake fitar da Qur'ani daga ma'anar shi ta gaskiya.
ليوافق هذه الأهواء، فكانت نهايته الإلحاد.
Domin wannan ra'ayin nashi ya dace da soye-soyen zuciya. A dalilin haka fakanan nihayatul ilhad, ƙarshen shi sai zamanto ilhadi. Na'udhu billah.
وهذا خط سير طبيعي ومتوقع.
Wa
فهذا خط سير طبيعي ومتوقع.
La wa mutawaqqa.
ومتوقع.
Eh, malam ya ce fa hadha khattu sayrin tabi'i. In dai mutum haka yake, to ai wannan wato wata hanya ce da dole a tafi a kanta. Tabi'i a ɗabi'a, wa mutawaqqa kuma abin da ake tsammani kenan, ko kuwa? Domin wanda ya ba da tunanin shi ga tunanin turawa, ƙarshe khattu sayrin tabi'i is natural, expected, shine mutawaqqa, abin da ake tsammani ya kasance fi akhir mataf kenan. Araftum?
نعم.
To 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 to. Lokaci yayi? Za a juya. Za mu sami zama nawa kenan? Zuwa 9. Zama ɗaya ne ko? To khalas.